An ce ka ce.
A kasan kashe da yanke cibis da aka yi tsakanin Waziri Adamawa da shugaba Tinubu wurin ɗaura auren ya na sanata ɗan Juma Goje ya sanya fada shugaban ƙasa ta tana tabbatar cewa siyasa Tinubu yake ba da gaba ba. Cama da tun asusun ba da lamunin Majalisar Ɗinkin Duniya ke bara ta kashi daga janye tallafin mai da suka ce ba su suka sa Tinubu ya janye wa 'yan Najeriya ba. Amma shi so shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne da yake ƙirga dalilai da ya girke har aka yafe mara bashi lokacin yana matsayin shugaban ƙasa.
A daidai lokacin da aka ji gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu na daddale dalla-dallan dalilan daddatse kashe kuɗaɗe a gwamnati. Ita gamayyar ƙungiyar 'yan demokradiyya tsantsa ta arewacin Najeriya Bulace tana gaya wa Tinubu cewa idan dai yana so ya nuna wa duniya da gaske ke, to maganar daddatse kuɗin da ake dumbuza a Najeriya ya fara daga fadar shugaban ƙasa.
A ci gaba da magori da barbaje bajan baje bayanan da minista na tsaro Badarin Jigawa yake kan sayi hancin shugaba Tinubu wurin magance tsaro. Bada yake cewa shugaba Tinubu ya riga ya shirya kashe dukkanin abin da ake muradi domin daƙile matsalar tsaro. Amma ita majalisar wakilai ta tare Najeriya ta dai take ƙara kai gwauro da mari ganin an samu daidaito tsakanin masu takardar digiri da babbar diploma ta ƙasa.
Sa'o'i kaɗan da bayyana wani rahoto da ke gaya wa duniya cewa bashin da ake bin Najeriya ya ƙara ƙaruwa da aƙalla naira miliyan dubu sau dubu sau 12,000. Shi babban bankin Najeriya gaya wa duniya ke cewa maganar dakatar da karɓar tsaffin kuɗaɗe zuwa ƙarshen shekarar da ake ta yaɗawa fa ƙarya ce tsabar tsantsagwaranta.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin an ce kacin wannan rana wadda ni Alisa Mego tare da
Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3864 tintin. Maganar gudumar adakata da kotu ta yi wa yunkurin zaɓen ƙananan komi da kansiloli a Kanan Daban ne dai da jam'iyyar NNPP ta ce za ta yi zaɓe ba fashi. Ya sanya jam'iyyar APC ta tana miƙa shawara ɗaukar ɗaki wa jam'iyyar NNPP cewa ya dai kamata ta dakata daga yunkurin gudanar da wannan zaɓe domin kuwa idan aka yi shi ma dai za a faɗi ba nauyi. Shugaban APC Kanawan Abdullahi Abbas ne dai ya tabbatar wa da gwamna Abba Kabiru Yusuf cewa a shawarce dai a ɗage maganan zaɓen nan domin dai ko an fa gudanar da shi. Akwai lam'a domin dai kotu ta ce a dakata ba ta lamunci shugaban da ke shugabanci hukumar shi da zaɓen Kanan su gudanar da zaɓen ba domin dai shugaban ta dai ɗan jam'iyyar NNPP ne kaɗan. Cama dai daga jihar Rivers kotu ce dai ta janye fafutuka na gwamna Simi Fubara akan maganan asusun ƙananan hukumomi da sayacin tattagan abin da yake cikinsu da babban kotu tare Nigerian ta janye yunkurin gwamnatin jihar Rivers na hana ƙarar da aka shigar ana kalubalantan kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi. An dai samu jallayi tsakanin majalisa ɓangaren ya samu da ɓangaren Simi Fubara da kowar ɓangare ke jakiri cewa ba fa zai lamunci ɓangaren shi ya sau abin da ake magana a kai na kuɗaɗen ƙananan hukumar da ɓangaren ya samu kyanki neman kotu ta hana kashe su ba. Daidai mashari'a Joy Abdulmalik ya ce ɓangaren gwamnati faran ba su da dama na hana sauraron shari'ar. A daka kotun za ta saurari wannan shari'a. Ta kuwa ita jam'iyyar APGA ce dai take jinjina shugaba Tinubu da ta ce tattago biyan kama ta ga tsohon ɗan rajin kafa kasan Biyafara na Ojukwu. Ya faye shi akan tsari kuma dole dole ne a yaba shugaba Tinubu domin siyasa ya nuna ba da gaba ba. Shugaban jam'iyyar APGAn a tarayyar ƙasar nan Sly Ezekiel wani da ya tabbatar da hakan Da coci dai wannan ya nuna cewa shugaba Tinubu a yake ya karɓi ko da ɓangaren siyasa domin tabbatar da ganin cewa an yi aiki domin ci gaban ƙasa. Sai dai shi kuwa tsohon ministan watsa labarai Farfesa Jerry Gana da yake roƙon matasa cewa kar su yi amfani da ƙwazo da ƙarfin kwanjin su wurin lalata Najeriya. Da coci dai kamata ya ce matasa su yi amfani da ƙwaƙwalwa da ƙwarewa da gogewarsu da madai kuzari da suke da shi na jika wurin taimakawa ci gaban Najeriya da kawo hanyoyi da Najeriya za ta ci gaba kamar yadda matasa suke a ƙasashen duniya da suka ci gaba. Sai dai su kuwa gamayyar jam'iyyu a tarayyar ƙasar nan dai suke ƙarin hasken cewa dole dole su mara baya da yunkurin da ake na ganin an ware wasu kujeru a majalisa wa mata a wannan ƙasa. A cewan ƙungiyar dai ya kamata majalisar wakilai tarayyar Najeriya ta sanya daman baiwa mata kujeru a jihohi da ma dai tarayya a lokacin da ake gudanar da zaɓuka. Ta yadda dolen dole za a tilasta cewa mata a kutsa cikin harkokin da ya shafi shugabanci domin a ci gaba da tafiya da su bai ɗaya a Najeriya.
Ta sai kuma a gefe guda, a daidai lokacin da ranar Litinin ta makon gobe, wato 2 ga watan goben, za a yi shagalin bikin zagayowar ranar haihuwar mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Sanata Kashim Shettima, da zai shekara 58 da haihuwa. Sanata aka je bulle na gaya wa duniya cewa ba fa ya neman wani ya ce zai biya kuɗin talla wata jarida don kashe kuɗi. A maimakon haka, a cewar Sanata Kashim Shettima, duk wani mai ƙoƙarin kwakulo kuɗin da zai kashe don taya shi murnar zagayowar ranar haihuwa, to ya hankaɗa kuɗin gidan marayu ko ya taimaka wa talakawa.
A Najeriya da hango majalisar dattaban Najeriyawa na amincewa da kwamushe kaso 15 na abin da jihohin ke samu a hankaɗa shi ga hukumomin raye yankunan ƙasar nan jaye. Yo gwamnoni sun amince ne ko kuwa dai wata taraliya za a ƙara gaban kuliya? Amma ba ɗan Najeriya ya ce namu ido magana ce ta manya. Amma ja nike tunda hukumomin ci gaban yankunan nan gwamnatin tarayya ta yi su, ita za ta ware musu kuɗaɗen. Ba za a ɗebi kuɗin jihohin kuma a miƙa musu ba. Sai dai da yake su ma jihohin wasu idan an kaɗa musu kuɗaɗen nana da shi da babu disan makal shiru za ka ji uwa malam ya ji shiru. To amma ko ba mene da ɗan Najeriya ya ce a dai laga-laga da batun ga majalisar dattawan Najeriya a yi matsaya. Domin a gani na 'yan majalisar nana ba za su lamunci wannan batu ba ma daman zai taɓa musu ɗan abin da suke samu. Tunda dai wancan ciyayya da ƙananan hukumomi yanzu an ce musu waiwai ba za su yi ba.
Daga mazaɓar ɗan majalisar wakilan tare Najeriya da ke wakiltar Bakori da Ɗanjan da ya rabar roman demokradiyya ga 'yan siyasa da al'ummar gari kuwa. Wakilin al'ummar Bakori da Ɗanjan, Honorable Abdullahi Balaraba Dabai, aka jira daddale dalla dallan bayanai na tabbatarwa da 'yan siyasa da al'ummar gari ana tare akan harkar majalisar da ya ce wakilci dai ba sai an ja kafa ba.
Kamar yadda kuka sani, ni ba na jira sai na tara kaya sun taru. Da sun zo hannuna zan ce jama'a su zo, ku zo ku ansa. Saboda haka wannan somin taɓa ne yanzu aka fara. Ina tabbatar muku kafin nan da ƙarshen watan da za mu shiga za a kawo waɗansu ma wanda za a raba insha Allah. Kuma yanzu kamar yadda muka alƙawari, mun fara ne da delegates, su ne asalin zaɓe na sami takara har na kawo matsayin da na kai yanzu. Shi yasa muka fara da su. Kuma cikin delegates ɗin mutum 40 suka je ainihin filin zaɓe, da su na fara, ko mutum ya zaɓe ni ko bai zaɓe ni ba, da su na fara mutum 40. Na ba da dama shugabannin jam'iyya na mazaɓu tun daga ainihin Bakori da Ɗanja duka su kawo sauran mutane wa'annan mutum 60 da suka cika. Na ba da dama kuma ga suna su ne shaida ta, tare da su muka zanna aka yi. To alhamdulillah, ina fata kamar yadda manyan baƙi suka faɗi, mutane da suka yi nasara suka samu wannan abubuwa na sana'a su mai da hankali su yi amfani da su kamar yadda ya kamata, a nemi abin da za a sa ma bakin salati abinci. Na biyu, ina tabbatar maku sauran 'yan jam'iyya tun daga 'yan EXCO zuwa waɗanda suka tsare mana akwati, muna nan mataki-mataki za mu zo kan kowa daidai gwargwadon abin da ya sauka. Idan mutum bai sami kayan sana'a ba, to zai samu ɗan jalin sana'a insha Allah. Da yadda Allah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci mun fara sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Kuma muna fata Allah ya ci gaba da yi mana jagoranci, ya ɗora mu bisa turba madaidaiciya. Wannan nauyi da ya ɗora mana, Allah ya sa mu sauke lafiya. Muna fata ƙasarmu ta zauna lafiya, a ci gaba da yin noma da sauran abubuwa na arziki, mutane su samu abinci, a sami sauƙin wannan wahalar yunwa da muka tsinci kanmu a ciki. Muna fata waɗannan fitintunu da suka addabi ƙasarmu, musamman mu nan yankin Bakori da Ɗanja da jihar Katsina da wannan ainihin shiya mu ta arewa maso yamma da ƙasarmu baki ɗaya, waɗannan abubuwa da suka fitintunu suka dame mu, Allah ya mana maganin su, ya kawo mana sauƙin su. Da fatan duk wanda ke nan muna fata zai koma gidan shi lafiya. Kuma to amin, nagode, nagode ƙwarai. To nagode, jaki ko jaki zaka samu insha Allah. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu nasara, ya zama da ƙasar mu lafiya. Allah ya sa duk bakin mu da suka zo, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Wakilin al'ummar Bakori Ɗanjan jihar Katsina masaukilan tarayyar Najeriya, Honorable Abdullahi Balaraba Dabai kenan, lokacin da yake daddale dalla dallan bayanai akan irin tallafin taimakawa al'umma da 'yan siyasar da yake wakilta, wanda wannan kuma da sauran bayanai na taimakon da aka yi wa al'umma za a ji a cikin wani shiri na musamman idan Allah ya so da ƙarfe 10 daren ranar Asabar da za a maimaita da ƙarfe 7 na safiyar ranar Lahadi.
To sai dai daga fadar shugaban kasan da aka hangi Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da shugaba Tinubu suna gani a babban masallacin babbar tarayya Abuja a Juma'a ta babbar rana, har ma dai ana gaisawa da dariya da ɗan tattaunawa kaɗan ne dai Bayo Onanuga da shugaban kasan da Tunde Rahman ɗin da ke magana da yawan shugaban kasa suka bulla. Suna ƙara suka cewa irin tsari ne na siyasa shugaba Tinubu cewa siyasa ce ba ta gaba ba. Shi sanya yake guda da irin wannan siyasa ta yadda baya nuna gaba, baya nuna ba a tare. Ko da ko kun sha bamban da shi a siyasance, amma idan aka haɗu za a gaisa, za kuma a yi bayanai. Domin dama dai Wazirin Adamawa da shugaba Tinubun abokai ne. Illa iyaka kawai siyasa ce ta raba su. To sai dai duk ana wannan, ita asusun ba da lamunin Majalisar Ɗinkin Duniya ce take ƙarin hasken cewa ba ita ta baiwa shugaba Tinubu shawaran cewa ya janye tallafin baiwa al'ummar Najeriya ba. Daraktan shiyan Afirka na asusun ba da lamunin, Abebe Selassie, ya ce dole dole ne wannan karaske domin rahotanni suna bulbula cewa asusun ne ya cewa shugaba Tinubu ya janye 'yan Najeriya tallafin mai. Magana ce ta ra'ayi da raɗin shugaba Tinubu, kuma ya haka ne domin makoman tattalin arzikin Najeriya a da aka kamata ya yi. Ya taimaki 'yan Najeriya da samar musu da yanayi da za a rage musu raɗaɗi na janye tallafin man da sauran tsare-tsaren da za su iya ƙuga su cikin hali da yanayi na matsin tattalin arziki. Shi kuwa tuni tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da a lokacin wa'adin shi aka yafe ma Najeriya basukan da ake binta daidai, a wannan karo ya yana faɗin dalilai da suka sanya aka yafe wa Najeriya. Da shi dai irin bayanai da hujjoji da ya girke gaban Majalisar Ɗinkin Duniya da ma dai ƙasashe daban-daban. Su suka gamsu da su har suka aminta da cewa su yafe wa Najeriya basukan da suke binta. A coci dai 1999 lokacin da ya zo akan madafi iko, Najeriya tana biyan bashi na dala miliyan 3,500,000 a loto zuwa loto. Tana kuma da jimillan bashi dala miliyan 36,000. Haka zalika asusun Najeriya akwai dala miliyan 3,700,000 ne. Amma cewa Obasanjon kafin ya bar kan madafi iko, sai dai mai da asusun Najeriya dala miliyan 45,000 da kuma asusun tattara ɗanyen mai da yan kaɗa dala miliyan 25,000. Da coci da ƙashen kashe dai an samu matsaya. To sai dai ita a gefe guda jagoran mata na ƙungiyar tallata gotun Malam Dr. Uba Sani, Maryam Maman Alhaji ce. Tarintubo tana tabbatar da cewa da fasakal maganan wasu masu riƙe da marafiku a gotin gwamnan Malam Dr. Uba Sani da ta ce ba su fa taimakawa ba kuma su kawo ci gaba da aka ya kamata dai su gyara zamansu.
Na zo in jawo hankalin duk wani cabinet na mai girma gwamna ne, tun daga kan SA, kan SSA, kwamishinoni da advisors da wanda ma bai da mukami amma cabinet ne na mai girma gwamna Malam Uba Sani. Don Allah muna haɗa su da girman Allah. In har sun san sun kusanci mai girma gwamna Malam Uba Sani ne ba don su taimaka mishi ba, ba don su taimaki al'umma ba, so don Allah su janye jikinsu daga gurin shi. Saboda Menene na faɗa haka? Za su fara ja mishi baƙin jini.
Me ya kawo wannan kumfan bakin?
Yau abin da yasa na ce Baba Habu za su fara kawo mishi baƙin jini, wannan bawan Allah ya ɗaura su akan kujera ne saboda su taimaki al'umma na ƙasa da su, amma kuma ba sa taimakon al'umma wasu daga cikin su.
Me ya nuna haka?
Abin da ya nuna haka, Baba Habu, za ka ga idan an kai musu koken al'umma ba sa taimakawa. Idan ka ga mutum in ya kalle ka yadda ya ga mala'ikan ɗaukar rai. Wasu kuma daga cikin cabinet ɗinsa akwai 'yan arziki, akwai tabbas masoya gwamna Malam Uba Sani. Yanzu misali idan na kawo maka kamar da advisor Musa Khalid, yana taimakon al'umma saboda Uba Sani. Idan na kawo maka irin kwamishina Sadiq Mamman Lagos, yana taimakon al'umma saboda Uba Sani. Yanzu kwamishina Sadiq Mamman Lagos, ka je ka duba 23 local government ɗin nan, babu inda sunan shi bai je ba. Ya je ya kafa grassroots, malam ya yi structure mai kyau saboda gwamna Malam Uba Sani. Yanzu idan ka ɗauki Aminu Zaria, Aminu mai girma gwamna Malam Uba Sani, shi ma yana ɗaukar kuɗin aljihunsa ya taimaka ma al'umma saboda gwamna Malam Uba Sani. Yanzu idan ka gani irin su Sardaunan Badara, suna fitar da kuɗin su su taimaka ma al'umma saboda gwamna Malam Uba Sani, da wasu daga cikin su wanda lokaci ba zai bari mu ambaci sunan su ba. Mun san masu taimako, mun san waɗanda ba su taimako, sannan kuma mun san waɗanda suke jama gwamna baƙin jini a halin da ake ciki yanzu. To wallahi nan gaba kaga yanzu mun ambato waɗanda suke taimaka ma gwamna ko, nan gaba za mu fito mu gaya ma al'umma da duniya waɗanda ba sa taimakon mutane, suna jama gwamna baƙin jini. Shi yasa muke kira ga gwamna, dan Allah, yanda shugaban ƙasa ya caccanja mukamai, ya sallama wasu ministoci, to dan Allah muna son shi ma gwamna Malam Uba Sani ya zo ya duba wa'annan kwamishinoni da ba sa aiki. Idan ka je ka kai musu kokin al'umma, sai su ce wai ba sa samun kuɗi. To hajiya, idan ba kya samun kuɗi, ki sauka ki bar wata ta zo mana.
Sai aiki musu ba wata kamar yadda aka buɗe a sauran ma.
Kowa ya san gwamna Malam Uba Sani mutum ne adali, ya buɗa mu kowa, kowa ana bashi haƙƙin shi ya je abin da ya dace. In ka tambaye su, su ce ba sa samun kuɗi, so su tafi, wasu su zo su zauna.
Ba ku ɗauko waɗanda suka cancanta ba kenan, ana kukan ba ku ɗauko 'yan siyasa ba.
Wanda 'yan siyasa ne? Malam Uba Sani ya yi adalci, ya ɗauko mutane, sai suka zo suka watsa mai ƙasa ido, aka yi kitso da ƙwarƙwata, shi kanshi bai yi zaton haka ba. Hannun gwamna Malam Uba Sani ba ko ina bane zai je. Idan gwamna Malam Uba Sani yana aikace aikace a jihar Kaduna, titina, gyaran makarantu, gyaran asibitoci, kawo empowerment, tallafawa palliative, to ku me yasa ba za ku taimaki na ƙasa da shi ba? Saboda akwai die hard ɗin yaran gwamna Malam Uba Sani tun yana political advisor, ya zo senator, ya zo gwamna, amma har yanzu akwai waɗanda ba a taimake su ba. Kuma wannan grassroots ɗin da suka raina, Baba Habu, su ne zaɓe, su ne za a bi a taimaka muwa, saboda idan zaɓe ya zo ba za mu sha wahala ba. Ba mai babban mota ba, ba mai sa gwalagwalai ba. Idan an muku magana ku ce ba kwa samun kuɗi, to dan girman Allah ku tafi mana a ɗauko waɗanda za su zo su taimaki al'umma saboda su taimaki gwamna Uba Sani 2027. Amma in har aka ce a haka za a tafi, Baba Habu, to wallahi tallahi ba za a kai labari ba, saboda ba za a taimakon shi. Kuma ya maida su manyan masu kuɗi, ya taimake su, ya ba su kuɗi, sun zama billionaires a jihar nan. Amma su naira miliyan 5, miliyan 10, miliyan 30, miliyan 50 ba za su iya fitowa a jihunsu su taimaki na ƙasa da su ba. A ba duka Kwarai kuwa, akwai matan da ba sa yin abin da ya dace, sai sa gwalagwalai da las mai tsada, ba sa taimaka mu kowa.
matan ciki ma ba sa abin da ya dace.
Ɗaya daga cikin 'yan bakan kare muradin gotin gona Malam Dr. Uba Sani, Maryam Maman Alhaji kenan. Da ke karaska cewa dolen dole su ɗakara cikin jagororin da aka mika musu madafi ku a gotin gonan Malam Dr. Uba Sani. A dakatun wuri ya kamata su gyara zaman su domin kifi na ganin kamar jar koma.
To sai dai game da maganar zaɓen ƙananan hukumi a jihar Kaduna da ya bar baya da ƙura, ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin karamar hukuma na jam'iyyar PDP kuma jigon jam'iyyar PDP, Honorable Mukutar Bashir Balaraba Jajin, da ya taka takarar shugabancin karamar hukumar Igabi ne ya leko yana mai cewa ya zama wajibi ya jinjina al'umma da suka jajirce, ya yi musu godiya tare da tabbatar musu da cewa duk da dai abin da ya faru ya faru, kowa ya ga irin cakwakke da aka yi, to za su tabbatar da sun bi diddigi na irin abubuwan da suka faru a wannan jiha da sunan zaɓe.
Da farko dai za mu yi ma Allah godiya ne, sannan kuma mu yi ma al'umman karamar hukuma godiya, musamman al'umman karamar hukumar Igabi da suka fito kwansu da kwarkwatansu domin su tabbatar da cewa sun yi zaɓe zaɓe na adalci, amma kuma irin haka ya faru. So muna so mu ƙara kuma godiya ga musamman su 'yan jam'iyyar PDP da kuma sauran al'umma baki ɗaya da 'yan jam'iyyar APC ma da suka fito domin su tabbatar da cewa an yi zaɓe zaɓe na gari a wannan karamar hukuma ta mu. So muna so kuma mu ƙara tabbatar ma al'umma da cewa su ƙara haƙuri, muna nan muna bin duk hanyoyin da ya dace domin a tabbatar da cewa wannan zaɓe da aka so a yi amma aka yi kuma abin da aka ga dama, tunda ba za mu ce an yi zaɓe ba, har ga Allah duniya ma ta san cewa ba a yi wannan zaɓe ba, a mu kwato shi akan hanya ko akan adalci.
Kuna nufin idan Allah ya kai mu zaɓe na gaba ne za a haɗu, ko maganar kotu kuke yi ne bin haƙƙi da kace?
A za mu bi kotu ne, tunda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mu daman cewa in aka yi maka abin da ba daidai ba, to akwai hanyoyin da ya kamata ka bi, kuma ba mu da hanya da ya kamata mu bi illa da muka kai koken wurin Ubangiji, sannan kuma ba hanya ta kotu domin mu tabbatar da cewa an kwato mana haƙƙinmu.
Wasu na mamakin aka ji 'ya'yan jam'iyyar PDP sun zo suna godiya ga al'umma akan sun fito zaɓe da shauransu. Wai me ke sa kuke ta godiya ne bayan waɗanda aka ce su suka ci zaɓen daban?
Ai da sun bari an yi zaɓen, ai da sun ga abin da zai faru. Sannan kuma musamman ku 'yan jarida kuna jin abubuwan da yake faruwa a gari da irin la'anta ko da rashin jin daɗi da mutane suke nuna na wannan abin da aka yi musu. To mu abin alfahari ne a wurin mu. Duniya sun san cewa ba muka zalunce su ba, su ne suka zalunce mu. Kuma al'umma sun gane cewa lalle wannan jam'iyya ta mu ita ce jam'iyya da take tafiya da mutane, kuma su sun gane cewa wannan jam'iyya ta APC ba jam'iyya ba ce, dan duniya ta gani, wanda a sanadiyan wannan abun a wasu local government, wasu ƙananan hukumomi an yi kashe-kashe, wasu an raunata mutane, wanda kaga kusan abin da ya faru ma a zaɓen da gwamna ya je yin zaɓe, wanda wannan abin takaici ne irin haka a ce ya faru da mai girma gwamna, a ce gwamna sukutun da guda a ce haka ya faru da shi. So wannan ya nuna ma al'umma cewa, ko ya nuna ma duniya cewa al'umma suna tare da jam'iyyar PDP ne. To wannan shi yasa ya zama mana wajibi mu zo mu al'umma godiya dan sun nuna mana ƙauna. Duniya sun san cewa al'umma sun nuna mana ƙauna, kuma sannan mai musu bangajiya, kuma mu tabbatar musu da cewa muna nan tare da su, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da bin hanyoyi da matakai da ya dace domin mu tabbatar da cewa an kau da gwamnatin da take da zalunci, mu tabbatar da cewa an kawo gwamnati mai adalci a karamar hukumar Igabi da Kaduna baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya.
Ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Igabi na jam'iyyar PDP a zaɓen kanan hukumomin da ya gabata, Honorable Mukutar Bashir Balaraba Jaji kenan. Lokacin da ya leƙo yana mai jinjina wa al'umma talakawa da 'yan jam'iyyar PDP da suka jajirce wajen ganin sun fito don a yi zaɓe. Da ya ce da dai irin jika-jikar da aka yi a matsayin sunan zaɓe ya zama wajibi ya jinjina wa al'umma. Yana mai tabbatar da al'umma cewa zai bi diddigi domin tabbatar da ba a tattake an tauye haƙoƙinsu ba. Haƙoƙin kuma amma na haƙo tallafi ga talakawan Najeriya ya jawo mai fashin baki a kawai labaru Malam Awal Yakub Baban Yara da ya ce wajibi da ya ƙara gaya wa duniya akwai kuɗin da ya kamata a tallafa wa talakawan Najeriya maimakon cire tallafi a ɓangaren da ya ce kawai cakwakiya ce ake cikurkuɗa wa 'yan wannan ƙasa.
Kwanan nan akwai jaridan nan na Daily Trust da ta tabbatar da cewa Majalisar Tarayyar Najeriya ta ayyana cewa ana satan gwal na tiriliyan 15.5, an sace shi a cikin wannan shekara. Kar mu manta mun ce a cikin wannan shekarar 2024 muna wata ne na 10, muna fa da sauran lokaci, amma an saci gwal na sama da rabin kasafin kuɗin Najeriya. Abin da yasa na kawo wannan, idan gwamnati tallafin mai ya mata nauyi, sauran tallafe-tallafe irin na lantarki da sauransu na ilimi ya mata nauyi, sai ta kuma waiga inda take da tagomashi, shi kuma sai ta zo. Yaya za a wayi gari a ce an fita da gwal na Najeriya, ba gwamnati ne ta sayar ta samu wani abu ba, na tiriliyan 15? Wannan fa alƙalaman gwamnati ne, amma alƙalaman masu bincike masu zaman kansu, daga wani bincike da na taɓa samu na rahoto na gani, ya nuna cewa fa an kasuwantar da matsalan tsaro dan ana fita da gwal, ana fita da har na biliyan 20. Na biyu shine daga hawan wannan gwamnati zuwa yanzu, kamfanin nan na surkullen kuɗin intanet na Binance, gwamnati ta yadda cewa a cikin zamanin nan na wannan gwamnati na mai girma Bola Ahmed Tinubu ta fita da dala biliyan 20. Dala biliyan 20 a yau ya wuce kasafin kuɗin Najeriya. Waɗannan kaɗan ne daga cikin misalan da ke nuna cewa gwamnati tana da inda za ta waiga ta nemo kuɗin ta mana tallafin ta samu raguwa.
So kace ka cewa har yanzu akwai matsalar cin hanci da rashawa duk da hukumomin da ke yaƙin shi?
Yanzu an wuce maganan cin hanci da rashawa, an koma ɓanna, an kai mataki na ɓanna, ya wuce maganan cin hanci da rashawa domin Yawa, abin da nake nufi shine kaga dai ana ma Najeriya kwange wurin mai, tana ya kamata ta fidda ganga miliyan 2 a rana, amma a yau da nake magana shekara 3 zuwa shekara 2 gwamnatin Najeriya ba ta iya haƙo ganga miliyan 1.300.
Ban gane ba.
Wa ke to kenan akwai gibi na ganga 700,000. In ka buga a farashin mai na kasuwan duniya na yau, shi kadai wannan asarar na ganga 700,000 a rana ya isa yi waɗancan hidimomin. To ina yake tafiya? Yana tafiya hannun masu fasa bututun mai da satan mai ne. Ga na gwal da na faɗa wanda majalisar tarayyar Najeriya ta ayyana, ga na kamfanin sirkullen yanan gizo. Akwai wasu ɓangarori da ya kamata a ce gwamnati ta tattoshe su, waɗannan same-samen yana zuwa ɓangaren. Don haka abin da abin yake nunawa shine shugabanninmu sun wuce ɓannan 'ya'yan itatuwa na Najeriya. Najeriya ta yi ice, ta yi reshe, ta yi 'ya'ya, sun koma ɓannan rassan, kai sun koma sassaƙan iccen, sun hana maye tohon ya ganye balle Ya hure ya yaya.
Mafashin baki akan al'amuran da kan kai komo, Malam Awal Yakub Baban Yara kenan, lokacin wata tattauna a cikin shirin Rana Mudin Aiki na gidan rediyo Nagarta, inda yake tabbatar da duniya cewa akwai tarin tilin kuɗin da ake zambaɗe su a wannan ƙasa ba tare an tallafa wa talakawan Najeriya ba. Yana mai cewa taimakon talakawa wajen tallafa musu sai dai idan gwamnati ba ta yi niyya ba.
To sai dai daga maganar samar da tsaro, shi ministan tsaro Badarin Jigawa ne da bule na tabbatar da cewa shugaba Tinubu a shirye yake wurin fafutukan tabbatar da ganin cewa ya ba da duk abin da ake nema domin tabbatar da daƙile matsalolin tsaro a wannan ƙasa. A cewan Badarin dai ya zuwa yanzu shugaba Tinubu ya shirya samar da dukkanin makamai da ake muradi da madai irin goyon bayan da rundunar soja take buƙata da dakar da ke fagen fama domin tabbatar da ganin cewa an daƙile matsalolin tsaron da ke damun Najeriya. Da cewan Badarin, nan ba da jimawa 'yan Najeriya za fa su gode na hali da yanayi da za su ga an yi na muɗe da matsalar tsaron Najeriya. Domin shugaba Tinubu ya shirya tsaf domin daƙile matsalolin da al'umma za su yi alfahari nan ba da jimawa ba. Sai dai ita majalisar wakilai tare Najeriya ƙara suke take cewa dole dole ta yi matsin lamba domin samun daidaito akan masu takardun shaidan digiri da masu babbar diploma ta ƙasa. Maganar da aka yi ta kai gwauro da kai mari akan shi a majalisar wakilai tare Najeriya. Amma dai a wannan karo majalisar wakilan ta ce za ta tattauna domin fitar da matsaya da magance wannan matsala domin tabbatar da garcewa an samu daidaito tsakanin masu riƙe da shaidan takardun guda biyu domin ci gaban ƙasa.
To sai dai daga tsaunin tsara tsarin tsame kuɗin Najeriya da ake amfani da su domin kawo sababbin da ake ta yaɗa cewa masu kilan tarayyar Najeriya ce ta ce da ƙarshen shekarar nan an tsaya. Babban bankin Najeriya ne ya bulle yana baje bayanin bayyana wa duniya cewa wannan dai magana ce ta kame kame. Babban bankin da ke baje ba'asi ta bakin mai magana da yawun shi CD Hakama ya ce a ga Najeriya kawai su ci gaba da miƙe kafa wajen ci gaba da kashe tsaffin kuɗaɗe naira 200, 500 da naira 1000 da ake ta cece kucen cewa wai za a daina kashe su. Da babban banki ya ce ai kotun kolin Najeriya ta riga ta hukunci tun a watan 11 bara cewa za a ci gaba da kashe wannan kuɗaɗe da aka dinga cece kuce kafin zaɓen bara. Daga nan har yau matanadin da ya ce idan ba wani sabon tsari aka kawo ba, waɗannan kuɗaɗe suna nan za a ci gaba da kashe su. Saboda haka babban banki ya ce magana ake cewa masu gilan tarayyar Najeriya ce ta ba da umarnin zuwa ƙarshen shekarar za a daina kashe wannan kuɗaɗe, magana ce ta kama kaman da ya kamata kowa ya jefar da ita guri guda. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin rahoto ke cewa ai irin kuɗin ma da ake bin Najeriya suna ƙara ƙaruwa ta hanyar faɗuwar darajar naira, domin kuwa ko Najeriya bata ciwo ko da ƙarin bashin ko naira ba, yanzu an samu ƙarin adadin kuɗin da Najeriya ta ciwo na dala a bashi da ya kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 12 da sama da rabi, wato tiriliyan 12 da sama da rabi, da a lokacin tsohuwar gwamnatin Jonathan ko tsohon shugaban ƙasa marigayi Yar'adua waɗannan kuɗaɗe sun isa a yi kasafin kuɗi har na shekaru 3 riras. Rahoton ya ce wannan kuɗaɗe dai sun ƙari ne akan adadin kuɗin aka ciwo na dalar Amurka dala miliyan 91 da kusan rabi, wanda saboda faɗuwar darajar naira kawai kuɗin ke ƙara hauhawa. Yanzu kuɗin da ake bin Najeriya a bashi kawai ya kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 134 da ɗoriya. Mai yiwuwa sanarin sinkin bashin da Tinubun ya gani ne kuma yasa yake ta sassaƙe-sassaƙen sare yadda ake kashe kuɗin Najeriya. Da gwamnatin Tinubun ta sanar da duniya cewa yanzu ministoci ba za su rinka yawo da sama da motoci guda uku ba. Sannan jami'an tsaron da ke kula da ministocin tarayyar Najeriya da sauran shugabannin hukumomi kuma ba za su wuce guda biyar ba. Sai dai duk wannan sabuwar sanarwa kuma haɗakar gamayyar 'yan demokradiyya tsantsa a arewacin Najeriya, ƙungiyar da tsohon gwamnan jihar Kanawa Malam Ibrahim Shekarau ke limanci, ta bulla tana tabbatar da duniya a wannan rana ta Juma'a cewa idan Tinubun da gaske yake, ya kamata da ya fara ne da ƙashin kanshi. Mai magana da yan wannan sabuwar ƙungiya ta 'yan demokradiyya tsantsa arewacin Najeriya, Malam Ladan Salihu, ne ya gaya wata kafar talabijin a wani rana ta Juma'a wata tattauna cewa ya kamata 'yan Najeriya su lura. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya ware kuɗi wuri na guga wuri naira miliyan 170,000 ya sai jirgin da zai shiga. Ya kuma ware wata naira miliyan 5,000 ya sai jirgin ruwa a wannan.
Ƙasa. Ga kuɗin da ya sai motar da a cewar Salihu Ladan ya zama wajibi a gaya wa duniya gaskiya cewa ba da gaske gwamnatin Tinubu take cewa tana so ta sassaƙe kuɗin da take kashewa ba. Idan ko da gaske ne a cewa wannan tarayyar ƙungiyar 'yan demokradiyya tsantsa ta arewacin Najeriya, ya kamata Tinubun ya nutsa nutsan ganin ya leƙa cikin gida ya sassaƙe adadin kuɗin da ake dama shirin damukewa a fadar shugaban ƙasa da kuma gwamnatin shi, domin tabbatar da gaske dai an rage kuɗin da ake kashewa a wannan ƙasa. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 945 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerar da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su hauna arziki babu kiran yanku dawo gida ba su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki ra'aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawan hauro ya an gajiye da haɓɗayin ‘'yan kware mariko dalin hauro biyawa da su wuce ka hauro biyawa cikin tume duk da an yi wa ba hauro biye durin ma iko ba hauro biye sai dai alakaran ma har dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba ya yi sotal ko ya yi sotala. Hauro biya shugaba a zirwa jabolan da baya na RPC fa ya wuce ko daga turin na turi ya dabe gilizayin hauro biyawa da ci gaba da mulaka'un hauro biyawa a zeta mabanta da barbari mai ragayi ga mai shiga da gajayya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasiru Yakubun birniyar kan shirya shirin na an ce kace. Ta kuma ba alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.